Ba kamar ɗan takara ne, bai sa ya yi aikin ƙwarai ba sai lokacin da ya ji irin kuɗin da ake zubarwa. Mine ne yan majalisu sai ya ce takara zai, ya ce mai kai, musamman in wurin wayan gane Yarba inda su ba su yadda aka haye suka haƙu, sai akwai inda za su tattaka sosai ga jikinka. A bayar da ya haƙuri, halinku ne nake faɗi ko ƙarya ce? Yawwa, da Allah mutanen nan su ɗan yi haƙuri, a ɗan lallaɓe su, su yi haƙuri, a lallaɓe su, ba a faɗa ba ne, lallaɓa na ce, a lallaɓe su su yi haƙuri. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, ana fahimta sosai. Wasu matasa wani gari, lokacin da aka zo za a takarar ciyaman na gari, kowa ni na yi kwalbati kaza, ni na ba mutum kaza a division kaza kaza kaza, da aka ce sai sun zo kowa ya faɗi abin da ya yi da zai zo ya ce yana son ya zama kaza. Don in ka saba da alkhairi, to kaga da ayin mata amma ya ce gaba za ka yi, ko a yi ma ɗan majalisa ya ce gaba za ka yi da alkhairi. Amma ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka koshe ba kai komai ba sai yanzu. Don ta faɗi ka sassa ko? To ai ko ta faɗi ga sassa an san wanda ka iya takara. Me na rambaɗa ya ce shi kuma na rambaɗa. Waƙar da yake cewa shi ne bajinin Mamuda. Abu na Namoda tsayayye, shi ne bajinin Mamuda, abu na Namoda tsayayye. Ba ku san waƙa ba ko? Ba wanda ya haddace wannan diwani. Ya ce ai ga wani ya ce ba ya sarauta, wai sai ta faɗi ga sassa. Ga wani ya ce ba ya sarauta, wai sai ta faɗi ga sassa. To ko ta faɗi ga sassa an san ɗan sarkin da ka sarki. Ai ko ta faɗi ga sassa ai an san mai yawa. Ya ce gidan ga mutum huɗu ba su sarauta, duk ga sunansu da ɗaiɗai. Allah ya sauka, to sai da ya musu suna wanda Allah ya sauka. To kowa sai ya zo, ni na yi kaza, ni na yi kaza, ni na yi kaza, ni na kawo kaza na ci gaba. An ga ce duk kun yi ƙoƙari. Sai wani tsoho cikin su an ga ce to kai ka faɗa mana abin da kai. Ya ce ai ranka ya daɗe, ni duk na yi su ƙoƙari. Ah, to ka faɗi kwalbati kai muna ko me kai muna? Ya ce ranka ya daɗe, ni na karanta sheka, ai ni ne ma rijista na saka makaranta, kai ne ka iya ko suna ƙannan ka ne duk wuri na sun kai karatu, duk ne iyaye su, ai ba abin da sun kai. Sai an ka ce to gaskiya duk ya yi kowa aiki. Da ko kowa ni ne sai ma wani mota, kuma na ba wani mashin, sannan na neman ma wani admission ya yi karatu. Ya ce ni ne duk na koya muku karatu. Sai kowa ya yi zuciya, an ce a to gaskiya gaskiya ni dai na jaye, a ni ma dai na jaye. Da ko har suna kuri sun so a tuƙaƙe shi tunda bai yi komi ba. Ashe yana da wayo. Sai ya ƙyale, sai ya faro daga sama ya ce ranka ya ai kuka ne na saka ni ne ma rajista kuma gare da ka gane wuri. Ya ce gaskiya ne, ai ni da ma na tambaye ka dai ne don na san a ɗaya samu kada a ce na yi son kai. Shi kenan sai aka bashi kuma sai ya aiki. Amma mutum ya zo ya yi tayan abu, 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 kai ka gane yana yi ne saboda me? Ya hau mulki. A to shi na shi ai kaga banza yake so, ko ba haka ba? Amma in ka saba da yin alkhairi saboda Allah, ba ruwanka, kawai kana ta ci gaba, kai dai gina al'umma dai ne gaban ka, to ba matsala, ba matsala. Shekaran jiya zuwa na Abuja muna tare da Malam Haifan, Haifan kuma na Abdulrazak, sai ya karatu ya kawo irin wayannan matsaloli, sai ya ɗauko mana wancan hadisi na mutum uku wayanda sun ka faɗa cikin kogo. Ka gane? Wato ya ce in kana son ka yi siyasa, To dama ya zan kana addu'a saboda Allah, ka saba da yi, kana ta yin ayyukanka saboda Allah, ko wani abu kake so ko aikin gwamnati. Amma kada ka kyala Allah wai sai lokacin da ka fara takara sannan ka rarraba mutane da Allah ya taimaka mana da addu'a saboda kaza kaza da muka ɗauko. Ba a yin haka ne. Ka sani kila karɓa addu'a ta ka nan gaba ne maza a karɓa, sai nan gaba sai a karɓa, ba mutu za ka takara ba. Amma in ka fara tun kwanaki kana iya zuba da shi da wannan aiki. Ka gani saboda Allah ke. Ya ce abin da zai tabbatar ma da haka, wani misali ya mai kyau wallahi ya tabbata yawan cikin hadisi. Ya ce wayannan mutum uku da sun ka fada koko, ya ce na filoli sun ka tashi sun kai ta yi, wallahi ba za sun kai nafila. Su da kansu sun ka ce innahu la yunjikum min hadhihi sakhra, yadda al'amari yake ba abin da zai fitar da ku daga cikin wannan kogo illa an tada wallahi bi salihi a'malikum, ba sai ku tashi tsaye ku roƙi Allah da kyawawan ayyukan da kuka san ku. Ba ce to wallahi mu tashi tsaye da nafila mai ta'azumi ba, don sun san nafilar za su yi. A to wa zai suke suna ya ɗauka, tunda sai da sun ga kankara ta daɗe su sannan ne suka yi. Ba sai zuciyar kan aka ga addu'a fa duk sai an duba requirement ɗinka, ko ba haka ba, a ga qualification ɗinka wani iri kake, za a baka admission ko ya ko ba za a karɓa ba. Ai akwai sharuɗa na karɓa addu'a. To yaushe an ka cika fayil, an kai komai, an ka tura, an ka sake dawo musu da shi, suna cikin kogo mutuwa za su. Sun ka ce inna yadda al'amari yake wallahi ba abin da zai tsere da ku a cikin wannan kogo face ko wannan ku ya tashi ya roki Allah da aikin da ya san ya zanya wa Allah ba yau ba, saboda Allah. To in ka san kayi wallahi sai an zo an taimake ka. Kwarai ka gwada kurun ka gani, ka yi saboda Allah kawai, ka yi ta yin abin da ake kawai saboda Allah, ta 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 ko da za ka hankalta abin ya. Ina fatan muna tare sosai. Sai ka ga ana ta to shi wannan wa zai zaɓe shi kaza kaza, to sai mun gani, sai ka ga kuma Allah ya zaɓe ka in dai kana yi. Na taɓa kawo muku kisan Malam Abbas ce ko jiya ma sai da muka mai mata kisan tare da shi, na jima da shi jiya can hotel ɗin da aka aje shi. Na ce Allah ya ta malam ka bani shawara na yi riko da ita, dama ina yi amma sai ka bani shawara sai na yi riko da ita. Ya ce ta me? Na ce wani lokaci da na je Jega, ai na so in gane ka da dare, da in zan wuce ko dai da rana ko kuma da dare, wani lokaci ban samu zuwa in ban kwana da shi, sai cikin dare nake kai Jega in yi ban kwana da shi, wata rana in hawo roka ko dogon baro ko dam, sai in sauka ya wuri babu kowa, in ketara kawai in wuce gida tun da asuba in ɓangare da in je Kano in ta wahala. Allah ya taimaka min nan cikin Kano nan da kauyukan ta in samu abin da zan samu ketara. Na ce wallahi malam tun lokacin da ka ƙara min ƙwarin gwiwa ban sake samun matsala ba, ko na shiga rutsu wallahi sai Allah ya hitar da ni. Ya ce ya mance na dawo mai da faifai, tun ana aiki da faifai ne, kaga yanzu ai cikin memory ne. To sai da na samu tsohon kasan na tare nan nan matsa mai, ya ce lallai ko ya tuno wannan na tangara wa ƙwarai ƙwarai kuwa. To ai lokacin shi ne ake amfani da shi. Mun maimaita mu ya ce lallai ko ka san shi ne lokacin da na je wasu yan uwa suna ce min ka tahiyar kamar da sanda ka in dai malam ba a gani ne ka san wanda yake kaza kaza. Na cewa ai haƙuri malam ce gobe za ka tafiya ya wallahi ka ya ce mu mun kasan kaza, mu ne a yan gari mu ne. Na ce don girman Allah ku bari da ya gane shi sai ko ta to shi kenan, to ka fake don wallahi da ya kare wallahi ya wuce shi kenan. Na ce to malam ko ya kare karatu bai zai faru, sai ya tashi, yana tashi sai sun ce to isauri isauri, sai ba da Allahu akbar ya tattara. Suka ce ayya ai ka ji matsalar shi bai sa ana na ana jira ne ba kaza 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 kaza.
Yanzu wannan yana da kyau, na ce ba da kyau ga ganin ba mu san wasu da shi ba ya haƙuri.